Iran ta yi watsi da ikirarin Trump na yunkurin shiga tattaunawar sulhu. Akalla sojojin Colombia 66 sun mutu a hatsarin jirgin sama. Koriya ta Arewa ta jaddada matsayarta na mallakar makaman kare dangi. Makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran na ci gaba da barna a ƙasashen Larabawa na yankin Gulf da Isra'ila, bayan da aka samu kalamai masu karo da juna akan tattaunawar sulhu tsakanin Tehran da kuma gwamnatin Washington. Shugaban Amurka tun da fari Donald Trump ya sanar da cewa.
But to determine whether a broader agreement can be reached, we've had very good discussions.
Yana cewa domin tabbatar da ko za a cimma yarjejeniya mai ɗorewa, mun yi tattaunawa mai ma'ana da Tehran. A wannan karan Iran ɗin da gaske take tana buƙatar sulhu da zaman lafiya, in ji Mr. Trump. To sai dai Iran ta ce wannan ikirarin na Trump ƙanzon kurege ne kawai. Ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasar Australia sun kulle yarjejeniyar cinikayya mara shinge tare da ƙarfafa ƙawancen tsaro domin samun ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa. Ɓangarorin guda biyu sun cimma wannan matsaya ne a ziyarar da shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai, Ursula von der Leyen, ta kai Australia daidai lokacin da ƙungiyar EU da ƙasashen da ke dogaro da shigo da kayayyaki ke ƙoƙarin sabunta dabarun makamashi sakamakon yaƙin yankin Gabas ta Tsakiya. Yarjejeniyar dai ita ce ta baya-bayan nan da Brussels ta amince da shi a yunkurin da ake na haɓaka kasuwanci domin rage raɗaɗin haraji daga Amurka da kuma China. A shekarar 2025 kaɗai, kamfanonin EU sun fitar da kayayyaki na euro biliyan 37 zuwa Australia. A nata ɓangaren kuma Australia za ta amfana da yarjejeniyar da ƙarin dala biliyan 7.8 nan da shekarar 2030. Rahotanni daga kan iyakar kudancin Colombia na cewa wani jirgin sama na soji ɗauke da mutane 128 ya yi hatsari. Aƙalla sojoji 66 sun mutu, wasu da dama sun jikkata. Jirgin ya faɗi ne jim kaɗan bayan tashinsa daga Puerto Leguizamo. Ministan tsaron Colombian Pedro Sanchez yana cewa.
En la aeronave iban a bordo 128 personas. Entre ellos 11
Ya ce a hatsarin ya yi ajalin sojojin gwamnati guda 66. A halin yanzu ana ci gaba da binciken sauran mutane. Mun yi alkawarin wannan bincike zai kasance mai tsauri kuma za a bayyana komai a fili. Za kuma a gaggauta bincike domin gano musabbabin hatsarin wannan jirgi. To labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan a sashen Hausa na DW. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana aniyar tabbatar da matsayar Pyongyang na ƙarfafa makaman kare dangi na nukiliya na dindindin. Ya kuma kwatanta makwabciyarsu Koriya ta Kudu a matsayin babbar abokiyar gaba. Da yake magana wani muhimmin zama na majalisar dokoki a Pyongyang, Kim Jong-un ya ce Koriya ta Arewa za ta ci gaba da ƙarfafa makamanta na nukiliya tare da kawar da duk wata tattaunawa nan gaba da nufin hana ta amfani da makaman. Ya bayyana ikon nukiliya a matsayin mai mahimmanci ga tsaron ƙasa da kuma tasirin gwamnatinsa. Bayan shafe akalla shekaru 18 a matsayin saniyar ware a gasar cin kofin nahiyar Afirka, Eritrea za ta kara da Eswatini a birnin Meknes na Morocco a wasan neman cancantar shiga gasar ta 2027 a ranar Laraba. Tawagar ta Red Sea Camel ta Eritrea bata taka leda a gasar Premier Afirka ba tun bayan da ta buga wasan neman gurbin shiga gasar a shekarar 2008 a Switzerland. Babu ƙarin bayani daga hukumomin ƙwallon ƙafa na ƙasar akan dalilin janye jiki daga gasar. Amma ana kyautata zaton hakan na da nasaba da 'yan wasan da ke silalewa domin samun mafaka a duk lokacin da suka je taka leda a wasu ƙasashe na daban. Manazarta na gani matsin lambar siyasa da kuma dogon zango na mulkin soji shine dalilin hana 'yan wasa taka leda. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a harkokin za mu fara ne da yankin Gabas ta Tsakiya, inda a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke tsawaita wa'adin barazanar kai makamashin Iran farmaki idan bata buɗe mashigin Hormuz ba har zuwa ƙarin kwanaki 5 domin ba da damar tattaunawa. Ƙasar Iran ɗin ta ce da walakin waigoro a miya akan wannan batu na tattaunawa. Daga birnin Alkahiran Masar ga wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare da ƙarin bayani.
Bayan jawabin da shugaban Amurka Trump ɗin ya yi a gaban 'yan jarida kan cewa ya jingine barazanar da ya yi ta kai wa cibiyoyin makamashin Iran ɗin hare-haren ayita ta ƙare har sai nan da ƙarin kwanaki 5 sakamakon roƙon da ƙasar ta Iran ta yi na a shiga tattaunawa da ita. Tattaunawar da ya yi ikirarin an maso mata har ta fara haifar da ɗa mai ido, wacce ce yana zaton za ta kai ga kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya da ma cimma cikakkiyar yarjejeniya da ƙasar ta Iran. Ƙasar ta Iran ta fito ƙarara ta musanta wannan ikirarin da ta ce ba shi da tushe balantana makama, yadda aka jiyo ministan harkokin wajenta Abbas Araghchi na siffanta jawabin na shugaba Trump da jawabi irin na 'yan jari hujja.
ولی این جنگ باید خاتمه پیدا بکنه.
Ya ce ba mu nemi a tsagaita wuta ba, babu kuma wanda muka tattauna da shi kan batun kawo ƙarshen yaƙi. Wannan zuƙi ta malli ce. Wala Allah shugaba Trump ɗin ya ga uwar bari ne yake son ci mana albasa da baki don ya samu mafita daga cikin ƙangin da ya tsinci kansa cikinsa. Kamar yadda dama can shi ya tsokalo wannan yaƙin, idan har yana son a kawo ƙarshensa to ya dakatar da shi ba tare da ginda wasu sharuɗa ba. Amma mu a ɓangaren mu za mu ci gaba da yaƙin kare kanmu da ɗaukar fansa har sai baba ta gani.
هیچ پیامی.
To sai dai daga baya ministan ya fito ya tabbatar da cewa an samu tuntuɓar juna kan wajibcin buɗe kafar tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin. Wala Allah matakin da Amurkan ke ci gaba da ɗauka na tura dubban sojojin kundin balanta na Marines zuwa tekun Fasha a daidai lokacin da shugaba Trump ɗin ke batun shiga tattaunawar na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya ƙasar ta Iran ke ɗari-ɗari da batun shiga tattaunawar, yadda suke ɗaukar jawaban nasa a matsayin wata ƙofar rago da Trump ɗin ke son yi wa ƙasar ta Iran kamar yadda ya saba yi a baya, don ya samu ya shammace ta ya kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin nata. Wasu masharhantan kuma na danganta matakin yin biris ɗin da ƙasar ta Iran ta yi da batun shiga tattaunawar ga irin sauyin da aka samu a jagorancin ƙasar, yadda a yanzu ragamar jagorancin ƙasar ta faɗa hannun 'yan gani kashenin juyin juyi halin musulunci, waɗanda suka jima suna suka shiga duk wata tattaunawa da Amurkan da suke siffanta ta da babbar shaiɗaniyar duniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a halin da ake ciki dai, wannan yaƙi na yankin Gabas ta Tsakiya ya fara haifar da matsaloli na zuba jari da rashin tabbas akan wasu farashi na wato kayayyakin albarkatun ƙasa, da mutane suka koma abin da wato 'yan karin magana ke cewa neman mafita a lokacin da lamura ke ci gaba da rincaɓewa. Suleiman Babayo ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tuni zinare ya zama wanda farashinsa ke tashi sakamakon wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya bayan hare-haren da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan ƙasar Iran. Galibin masu hannu da shuni da suka fahimci zuba jari na sayan zinare lokacin rashin tabbas, kamar abin da ke faruwa na yankin Gabas ta Tsakiya tun lokacin da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki kan ƙasar Iran, gami da martanin da Iran ta mayar kan ƙasashen yankin da ta zarga da hannu cikin rikicin saboda sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen gami da ƙaddarorin Amurka. Tashin farashin zinare na nuna irin ribar da waɗanda suka saya za su samu. Zinare baya cikin abubuwan da ake yada jita-jita domin sauya dabarun kasuwanci, saboda matsalolin siyasa da ake ciki a duniya. Yanzu haka zinare ya yi tashin da ba taɓa gani ba a tsawon tarihi, inda kowane ma'auni ya zama kimanin kuɗi dalan Amurka 5,417 da santi 60 maimakon kimanin dala 5,000 zuwa 5,200 gabanin ranar 28 ga watan jiya na Fabrairu, kafin hare-haren yaƙi da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan ƙasar Iran, abin da ya haifar da zaman tankiya da rashin tabbas a duniya. Babu mamaki saboda a tsawon tarihi zinare ya zama abin da ake iya dogaro da shi A matsayin zuba jari babu faɗuwa da ke tafiya da zamani. Wannan na zuwa lokacin da ake samun tashin farashin man fetur a duniya gami da tashin farashin sauran kayayyaki sakamakon halin da ake ciki na rashin tabbas a yankin Gabas ta Tsakiya. Tashin dalan Amurka gami da tashin man fetur sun shafi yadda farashin zinare ke ƙara carawa can sama, kamar yadda manazarta suka nunar. Yanzu haka ba zinare kaɗai darajarsa ya tashi ba, domin shi ma azurfa farashinsa ya tashi. Akwai masana da ke ganin idan lamura suka lafa, aka kuma ƙarfafa fannin makamashin da ake sabuntawa mai aiki da hasken rana, zai iya rage tashin farashin musamman na azurfa. Yayin da manyan bankuna na ƙasashen duniya ke ƙara ɗaukan matakin sayen zinare domin ajiyewa, masu saya a matsayin kayan ado sun ragu. Kuma siyasar Amurka zai ci gaba da tasiri kan farashin abubuwa har zuwa wani lokaci, kuma rashin tabbas zai ci gaba da birkita lamura na wani lokaci.
To a gaida Suleiman Babayo da wannan rahoton. Yanzu kuma sai nahiyar Afirka. Babban kwamitin haɗin gwiwar ƙasashen Nijar da Algeria ya fara tattaunawa domin duba yiwuwar fara aiwatar da yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka cimma. Nijar da Jamhuriyar Nijar sun yi zama a kwanakin baya domin ganin yadda za su amfani juna ta fannonin diplomasiya da tattalin arziki da kuma batun tsaro. Ƙasashen biyu dai yana fatan ganin sun amfana da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da makamashi. Wakilinmu na birnin Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan babbar haɗuwa dai ta babban kwamiti na haɗin gwiwa na ƙasashen biyu na Nijar da Algeria ya biyo bayan ziyarar da shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya kai a ƙasar Algeria daga ranar 15 zuwa 17 ga watan Fabrairu da ya gabata, inda shugabannin biyu suka cimma yarjejeniyoyi a fannonin kasuwanci, masana'antu, ilimi da ma abin da ya shafi tsaro, wanda wannan kwamiti ya dubi dukkanin yarjejeniyoyi da hanyoyin aiwatar da su, inda Firaministan na Algeria ya ce aiwatar da ayyukan jin daɗin jama'a da za a gani ƙarara, musamman ma a yankuna da ba su nisa da iyakoki, domin al'ummomin biyu su ƙara yarda da juna, su ne abin da ta kamata su kasance a safin farko.
Nous estimons que notre responsabilité repose
Nauyin da ke kanmu kafa tubalin hulɗa ta gaskiya mai ƙarko tare da taruka tsakanin hukumomi na yankin iyakoki domin gudanar da hulɗa ta tsaro mai armashi da kuma tattaunawa a fannin gwamnati tsakanin ministoci na harkokin waje. Wannan tsari ne da ta kamata mu baiwa ƙarfi. Idan kowa ya gamsu, sai mu ɗora zuwa gaba. Na biyu shine mu gaggauta manyan ayyuka na gine-gine wanda su ne a matsayin gimshiki na wannan hulɗa, musamman ma hanyar nan da za ta ratsa Sahara da bututun iskar gas da kuma batun layin intanet mai bi ta ruwan teku na fiber optic. Shugabanninmu sun ba da cikakkar yarda, don haka ina kira ga masu zuba jari na Algeria da Niger da su yi amfani da wannan dama wajen bunƙasa harkokin kasuwanci mai ƙarfi.
Contribuer activement à la réalisation de projets de partenariat conjoint.
Da yake magana yayin jawabin tabbatar da wannan kwamiti, Firaministan na ƙasar ta Nijar Lamine Zeine ya ɗauko tarihi na hulɗa da ke tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Algeria, wanda bayan da Algeria ta samu mulkin kai a shekara ta 1962, Nijar ta kulla hulɗar dangantaka da ita a shekara ta 1967, shekaru 5 kenan bayan samun mulkin kan ƙasar ta Algeria.
Le 26 juillet 2023, le Niger a
Firaminista ya ce tun dai daga ranar 26 ga watan Yuli na 2023, Nijar ta kama sabuwar hanya ta 'yanci. Don haka ta ɗauki aniyar gyara na tsarin diflomasiyarta ta hanyar ƙarfafa hulɗa da makwabtanta ba tare da wani ya shiga cikin lamarin ya yi katsalandan ba. Ta haka ne ƙasarmu da makwabtanta na Mali da Burkina Faso suka ƙirƙiro ƙungiya ta IOS.
De nos grands projets d'intérêt commun.
Sai dai a daura da wannan babban taron kwamiti, a wannan rana ta Talata ce ake wata haɗuwa ta musamman ta tattaunawa tsakanin 'yan kasuwa na ƙasar Algeria da suka zo cikin wannan tawaga da kuma cibiyar harkokin kasuwanci ta Jamhuriyar Nijar kan hanyoyi da kowane ɓangare zai bi domin a samu bunƙasar harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da Algeria. Salisu Bukari, DW.
To madalla, nan gaba kaɗan za mu ji halin da ma'aikata da ma'aikatar VOA ke ciki bayan da kotu ta ba da umarni su koma bakin aiki a jiya Litinin. To amma kamin nan bari mu sake komawa Afirka ɗin, inda za mu je Najeriya.
Masana ilimin kimiyya da fasaha a nahiyar Afirka sun dukufa wajen wayar da kan al'umma amfani da sabbin dabaru na yaƙi da ɗumamar yanayi a tsakanin ƙasashen Afirka da ƙetare. Wannan na zuwa ne bayan wani babban taron wato alkinta muhalli da aka shirya a jihar Legas, wanda ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya suka gudanar. Daga birnin Ikon ga wakilinmu Mansur Bala Bello da ƙarin bayani.
Ko shakka babu, an daɗe ana gudanar da tarurruka da ke da nasaba da ɗumamar yanayi da kuma inganta muhalli a wannan duniya da muke ciki. To sai dai ana ɗaukar matakin tare da wayar da kan jama'a domin rungumar duk wani mataki da zai haifar da rage ɗumamar yanayi a sararin samaniya domin samun iska ta gari. Alhaji Yahaya Ahmad ya kasance masani ta fannin kare muhalli, ga kuma ra'ayinsa kan makasudin gudanar da ire-iren waɗannan tarurruka a nahiyar tamu ta Afirka.
In ka dubi ma duk fafutukar da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen kare muhalli, Afirka duk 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 yunkurin da muka har zuwa yanzu ko kashi 4% ba mu da shi.
Mr. Stephen Ain ya fito daga ƙasar Canada, ga yadda yake kallon tarayyar Najeriya a idanun duniya. Muna kallon Najeriya cike da albarkatun ƙasa tare kuma da bayar da gudunmawa ta fannin tattalin arzikin ƙasa ta inda za a haifar da muhalli mai inganci. Mr. Obafemi Shina ya kasance ɗaya daga cikin masu gudanar da abin da ake kira da suna Green Environment a turance a nahiyar Afirka. Yana cewa nahiyar mu ta Afirka tana cikin wani irin hali ta yadda sai an sanya halin ya kamata domin samun kafa ta inda kasashenmu na Afirkan tare da samar da ɗimbin aiki ga matasan nahiya bisa turba ta samun kuɗaɗe masu tarin yawa a kasuwannin ƙasa da ƙasa. To sai dai a cewar Mr. Babajide Aina, wanda ya gabatar da wata ƙasida ta amfani da murhu irin na zamani, ya ce yin hakan wata alama ce ta samun nasara. Kan haka ne Alhaji Ahmad ya ce jihar Legas ce ke kan gaba wajen cimma wannan yunkuri na amfani da murhu da ake kira cook stoves a turance a Najeriya.
Jiha kawai su sun tashi tsaye sun ce za su karɓi cikin miliyan 80 ɗin nan, za su ɗau kashi 1 bisa 10, wato miliyan 8 kenan a jihar Lagos suke son su rabar a jihar Lagos. Kuma sun tsaya da daren da shi sa ma aka yi taron ma a Lagos, saboda su suka fito suka nuna sha'awar, suka nuna kuma cewa su za su ba da gudunmuwa wajen cimma wannan, duk da cewa ba su da fili, ba ma inda za a shuka itatuwan nan. To ya za a yi? Shi yasa suna ƙoƙari su haɗa kai da wasu jihohi kamar su jihar Niger da jihar Kebbi inda suke da fili gashi nan, amma su ba su san ma ko mai muhimmanci abin ba.
Bahaushe dai kan ce idan kunne ya ji wai jiki ya tsira. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
A ranar Litinin 23 ga watan Maris, gidan rediyon Muryar Amurka wato VOA mai helkwata a birnin Washington DC ya kamata ya ci gaba da aiki ka'in da na'in bayan hukuncin wata kotu na tarayya da ta yanke cewa rufe gidan rediyon da gwamnatin Trump ta yi tsawon shekara ɗaya ya saba wa doka. Wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ziyarar da na kai unguwar da gidan rediyon Muryar Amurka yake, wanda bai da nisa da gidan majalisar dokoki da kotun koli, ban ga jama'a musamman ma'aikata suna kara kainar ko kuma wajen shiga gidan ba kamar yadda aka saba da farko. Amma a sanarwa da sashen kula da ma'aikata na hukumar kafafen sadarwar gwamnati wadda biyo ke ta ta bayar jiya, wadda na samu kwafe ɗinta, an bayyana cewa za a sanar da kowane ma'aikaci ranar da kamata su koma da hanyoyin da za su bi wajen samun ID card na shiga ofis da na yin amfani da na'urori musamman kwamfutoci. Dama dai jin kaɗan bayan ke hukuncin sake madda ma'aikatan na Muryar Amurka, hukumomin gidan suka shaida alkali Royce Lambert cewa a kowane mako za su iya karɓar ma'aikata 70 ne kawai. Kazalika alkali Lambert ya kuma umarci mahukuntan Muryar ta Amurka cewar bayan makonni 2 su riƙa bashi bayanin inda a kwana game da komawar murkan ma'aikata wurin aikinsu. Ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka kai gwamnatin Trump kara a lokacin, mai suna Patsy Widakuswara, wadda ita ce jagoran ma'aikatan VOA a fadar White House, ta yi murna da hukuncin da alƙalin Lambert ya yanke wanda ya buɗe ƙofar yau komawa su wurin aikinsu. Ta ce tabbas an sha gwagwarmaya, ma'aikata sun kaɗu sosai kuma sun ruɗe a farko lokacin da aka tura su hutun dole. Amma ga alama tsuguni bata ƙare ba, Saboda ko bayan soke hayar ginin ofishin Muryar Amurka da gwamnati ta yi, kamar yadda Pasti ta faɗa, an kuma kawar da komai, a kwashe kayayyakin aiki, a karɓe kwamfutoci na tafi da gidanka da ma'aikata ke aiki da su.
And so it's going to take a lot of time and a lot of taxpayers' money to overcome all those challenges.
A saboda haka za a ɗauki lokaci mai tsawo, a kashe maƙudan kuɗin harajin jama'a kafin a magance waɗannan ƙalubale, a sake samar da kayayyakin aiki na gidan rediyo ɗin.
And rebuild the physical infrastructure.
Da take mai da martani game da batun sake buɗe gidan rediyon, mai magana da 'yan fadar White House Annie Kelly ta ba da sanarwar cewar an zaɓi shugaba Trump ne domin